Gidan Rina, littafi na uku. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa sabansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Gidan Rina littafi na uku. A littafin da ya gabata a baya mun dakata ne da inda yammacin ranar Juma'a barista Amina tana zaune a ofis ɗinta. Black suit ne ya sanya a jikinta. Ga farin gilashi ɗinta da ta manna a fuskarta yayi matuƙar fitowa da ƙwarjininta. Ta tattara hankalinta ne akan system. Aka yi knocking ɗin ƙofa. "Yes, come in," ta faɗa tana mai ci gaba da aikinta. Aka turo ƙofa tare da sallama, ta amsa ba tare da ta ɗago kanta ba. Ta ce, "Babes, sai yanzu kika fito?" Bari ke dai babes, case ɗin yau wallahi ya bani kashi ba kaɗan ba. Kin san shegen yamurin nan ko? Barista Obi shine defender lawyer ɗin. Yanzu dai dan Allah an ɗage zama sai 16 za a ci gaba da sauraron ƙarar. Barista Amina ta yi ajiyar zuciya haɗe da cewa, "Karki damu babes, insha Allah zaki nasara. Allah yana tare da masu gaskiya insha Allah." "Haka ne babes, thanks for the courage me." "You are welcome." Suka yi shiru na few seconds, daga bisani ne barista Amina ta kawo ƙarshen shirun nasu ta hanyar cewa, "Babes, kamar yadda kika bani ma shawara, wallahi na yi istihara akan mutanen nan. Mutumin nan wallahi yayi ba zan ɓoye miki ba babes, a kwanakin nan kullum sai na yi mummunan mafarki wanda ma'anarsa gane me hakan yake nufi." Masu saurare, a littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu ne daga Jidda Aliyu. Ita ce ta rubuta muku shi, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi. Kamar yadda na sanar da ku, wannan littafin ita karan kanta mai marubucin littafin ita ce ta sadaukar da shi ga masoyanta, masoya littattafanta. Kamar da na faɗa muku, za ku iya neman su domin littattafansu a na alƙalami shida ko alƙalamin mutane shida ne ko alƙalamin mutum shida ne ko alƙalaman mutane shida ko mutane shida ne. To a taƙaice dai, kamar yadda na sanar da ku, littattafan nasu su shida, za ku iya neman ita Jidda Aliyu ɗin. Kamar yadda na faɗa na sanar da ku, littattafan sun haɗa da Aisha Ban Sabo, wato ita ce ta rubuta littafin Burin Zuciya, sai Jidda Aliyu da ta rubuta wannan littafi na Gidan Rina da kuma sauransu. Khadija Ahmad Kadi, Da Ciwo a Zuciyata sunan littafin ta kenan. Sai kuma Rahama Muhammad Rufa'i na Lele, ita ce ta rubuta muku littafin Hayatuddin. Sai Slimzi, ita ce ta rubuta muku Izzata. Safiya Galadanci, Tana Ƙasa Tana Dabo littafin ta kenan. Kada ku manta, za ku iya neman su kamar yadda na sanar da ku a littafin da ya gabata a nan ban ita karan kanta wannan marubuciyar Jidda Aliyu, marubuciyar littafin Ni da Ya Habib, littafin na can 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 baya baya sosai. Saboda haka wallahi writers kenan masu basira wanda suka haɗa ƙarfi da ƙarfe wurin ganin sun faranta zukatan al'umma na faɗin duniya baki ɗaya. Saboda haka za ku iya neman su domin karanta littattafan su masu ɗan karen daɗi da kuma ƙayatarwa. Ba zan cika ku da surutu ba, kawai mu ɗaura daga littafin da muka gabata. A littafin da ya gabata, littafi mun dakata ne a inda na sanar da ku. A jiyan zuciya barista Zara ta yi ta gyara zamanta, ta fuskanci barista Amina ta ce, "Ki kwantar da hankalinki babes, insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi. Ke dai kawai ki ci gaba da addu'a, za mu je kuma mu je wurin malam," tana nufe kakanta da ya haifi mamanta, "ya taimaka miki da addu'a shi ma ko." Numfashi barista Amina ta sauke kafin nan ta ce, "Gashi gobe ne ranar zuwan nasu ma." Zuciyarta cike yake da fargaba na haɗuwanta da su. Murmushi Zara ta yi ta ce, "Ki daina fa fargaba babes, insha Allah alkhairi ne zai biyo baya, kin ji ko? Allah ya sa," cewar Amina. Karfe 8:33 PM. Aliyu na zaune a falon shi yana duba wasu documents na wani project da yake yi. Zizi ne ta yi sallama ta shigo, ya amsa tare da ɗagowa ya dube ta. Sanye take da wata fingileliyar riga wacce ma ta wuce gwiwarta kaɗan. Kanta babu ɗan kwali, ta gyara gashi sai ƙyalli yake yadda kuka san kuma kun san 'yan matan Abuja ai kwai. "Ya Ali, mun mata ce fa ka zo, tana son ganin ka." Ya ja tsaki cikin hargowa ya ce, "Wai sai nan me ke damun ki ne? Wannan wace irin banzar shiga ce eh? Kullum yarinyar nan ana miki faɗa amma ba kya ji. Dubi yadda dan Allah kika fito tun daga apartment ɗinku har zuwa nan. Bayan ma kin san gidan nan cike yake ma da maza wanda ma ba muharraman ki ba." Ya motsa fuska Zizin ta yi tana wani turo baki gaba. "Ya haƙuri ya mamma ce fa ta azazzale ne fa akan fa lalle fa sai na zo fa na kira ka fa shine fa na fito haka. Insha Allah ma ba zan sake fitowa haka ba, kaji? Shikenan, je ki ce mata ina zuwa." Ficewa ta yi yayin da ya shiga tattara takardun da ya zube akan kafet yana dubawa, sannan ya fice. A falo ya tarar da Mumma ta harɗe hannayenta akan sofa. "Barka da huta Mumma," ya faɗa haɗe da zaunawa akan kujera da ke facing ɗinta. "Shin da gaske ka amince da zaɓin mahaifin kawai? Kuma ma gobe za ka tafi Yola ka gana da ita?" Gyara zama yayi kafin ya ce, "Eh, Haka ne, har na yi magana ma da Jamal zai raka ni. Morning flight ma za mu bi saboda mu dawo da wuri. Har ya dasa aya a zancen nashi tana mishi kallon ƙasan ido wanda ke nuna mamakince a ɓoye. Sultan ta kira sunan shi tana mai sauke ƙwayar idanuwanta akan fuskarsa. Na mumma, ba na gaya maka kada ka amince da auren nan ba? Da yake ka ma fi son farin cikin mahaifinka akan nawa shine ma ka amince ko? Girgiza kai ya shiga yi, Allah mumma ba haka ba ne, daga ke fari shi fa ina son farin cikin ku. Na amince da auren ne ba dan raina yana so ba, kawai dai san na faranta ma daɗi rai. Ke ma fa kin sani ba ko jiya na nuna miki ba na son wannan auren fa. Amma wallahi mumma babu son auren ko kankane a zuciyata, bana kuma tunani ko da an yi auren ma zan sauya ra'ayina. Sai a nan gaba ma za ka gane kuskurenka da kai na amincewa da auren nan. Mumma please dan Allah kar ki ƙara min damuwa akan wacce nake ciki. Sanin kanki ne ban san auren nan, ko sunan shi ma na je an faɗa ma sai gabana ya faɗi. To me yasa ma za ki ɗaga hankalinki akan auren? Aure dole ne, auren dole ne bana so a yi maka Sultan. Bana son a ma auren dole. Shi yasa ma kaga ma na shiga damuwa, amma tunda dai baka cika damuwa ba shikenan, Allah ya sanya alkhairi a ciki. Dama ni duk abin da zai bata maka rai shi yasa bana so. Shi yasa ka kalle ina daga hankali na, bana son abin da zai kasance ya sanya ka a cikin damuwa. Ya faɗa haɗe da miƙewa, mum ni zan koma ciki, akwai aikin da nake so fa na ƙarasa. Bai jira jin ta bakinta bai juya ya fice, ta bi shi da wani irin kallo mai wuyar fassarawa. Daga bisani ne ta yi ƙofa a ranta. To, Adamawa Yola. Da sanyin safiyar Asabar, Barista Amina na kwance akan gadonta, ta kudundune cikin wani lallausan blanket, bacci take cikin natsuwa da kwanciyar hankali, musamman ma kasancewar yau bata da zuwa court. Shi yasa ma ta baje abinta tana sauƙi ajiyar zuciya da kuma jin daɗi na gajiya da ta sauƙi. Ummi ta turo ƙofar ɗakin, ganin Amina kwance yasa ta ɗan girgiza kai tare da duba wall clock wanda ya nuna ƙarfe 10:07. Matsawa ta yi a gaban gadon ta yaye blanket ɗin jikinta ta shiga girgizawa ta haɗe da kiran sunanta. Minal? Minal? Ki tashi don Allah haka nan mana. Ko kin ma manta yau zaki baki ne? Eh? Oh my God, ta faɗa cikin magagin bacci. Bubbuga kafanta Ummin ta yi, ta buɗe idanuwa da ƙyar ta kalli Ummi, sannan ta tashi zaune tana motsatsake idanuwanta masu cike da zallan bacci. A sanye ta ce, Ummi, ki binne ne bacci na, ki faɗa wa Asabe ta shirya masa meals. Ta ƙarasa maganan haɗe da yin wani doguwar hamma, alamar bacci ma bai ishe ta ba. Hararta Ummi ta yi kafin nan ta ce, ba na son ma shirme Minal, ki tashi maza maza. Asabe ce za ta taya ki da wasu ayyuka amma ba wai ita kaɗai ta yi ba. Wai ke ma ya za a yi ki ce za ki sakar mata da ayyuka duka bayan kuma baƙin naki ne? Ya tsani fuska ta kamar ma za ta yi kuka, ta zuro ƙafafuwanta ƙasa farare tas da su. Ta yi miƙa, ganin hakan ya sa Ummin ta nufo ƙofar fita tana mai ƙara jaddada mata ta fito yanzun nan, kar ta kuskura ta dawo ta same ta a ɗaki. Ummi na ficewa ta sake koma ta kwanta, zuciyarta cike da tunani ta fara describing ɗin Aliyu. Gajere ne baƙi, mai ƙaton ciki, mai ƙaton hanci, hancinsa sama-sama. Da sauri-sauri ta tashi zaune tana zaro idanuwa, daga bisani ta girgiza kanta. Dogon baƙin gashin ta ya warwatsu akan gado, akan gadon bayan ta fa ba akan gadon kwanciyar ta ba. Hannuwanta ta saka ta tattare shi, ta ɗauko ɗan ƙaramin ban a ƙarƙashin filo ta ɗaure gashin kanta. Murmushi ta yi haɗe da ɗan dukan ƙeyarta. A karo na biyu ta sake zuro ƙafafuwanta ƙasa, ta sauko daga kan bisan gado. ‘Yar yaloluwar rigar baccinta light pink ya bayyana. Bathroom ta wuce. Bata ɗauki wani dogon lokaci ba ta fito ɗaure da tawul a hannunta, riƙe da riga da ta cire ta jefa ta a cikin laundry basket. A gaggauce ta shafa mai haɗe da zura fitted gown yana shaking na material. Bata ɗaura ɗan kwali ba sai ta saka hula irin na 'yan yadin nan ta fice. Kai tsaye kicin ta wuce, Asabe ta samu tana haɗa plate da spoons da za a yi breakfast da su. Ina kwana, lauya? Cewar Asabe haɗa ɗan rusunawa. Lafiya ƙalau Asabe, an tashi lafiya? Lafiya ƙalau lauya. Asabe, yau zan yi baƙi. Me kike ganin ma za a shirya masa wanda ya kamata? Cikin murmushi Asaben ta ce, Minal kenan. Ya ma za a yi na san ma abin da ake so, amma me kike tunanin ma ya kamata a yi musu? Shi kaɗai ne fa ko suna da yawa ne? Taɓe baki Minal ɗin ta yi kafin nan ta ce, wannan ni ban sani ba gaskiya, ni dai kawai na fi tunanin su biyu ne. Kawai dai mu shirya abin da ya kamata. Bari na fara fiddo kaji a freezer kafin nan ki ƙarasa naki aikin, kin ji? Ta juya ta nufi wani freezer yayin da Asabin ma ta ci gaba da aikin da ke gabanta. Abuja kuma Sai mu kalli halin da su Aliyu suke ciki. Ƙarfe 11 da mintuna 27, Aliyu ya fito cikin shirinsa cikin fararen kaya as usual. Farar shadda gizna ne tana walƙiya da ɗaukar ido, takalmin kafar shi ma koba ne. Su ma farare tas, yayin da ya lulluɓe ƙwari idanuwansa da farin glass wanda ake iya hango brown eyes bas ɗinsa. Jikin shi na fitar da wani fitinannen ƙamshi. Kai tsaye falon mamma ya wuce, ganin bata falon ya sa ya nufi bedroom ɗinta. Ya tura ƙofa ya shiga, tana zaune gefen gado sanye da cotton night gown. Tana waya, ganin shi yasa ta katse wayar tana wuƙi-wuƙi da idanuwa kamar ma mara gaskiya. Da murmushi akan fuskar sa ya zauna kusa da ita, ya aza kan shi akan shoulder ta. Cikin shagwaɓa ya ce, "Mamma, mamma na fito, ki min addu'a." Ya motsa fuska ta yi kafin ta ce, "To Allah ya kiyaye hanya ko?" Cikin yanayin babu jin daɗi a tare da ita. Ya sa ma yarinyan ta yi maka, Allah Ubangiji ya ɗaura ka akan da kaji? Kai mamma, wannan addu'a duk ni kaɗai kike ma? Eh mana, yaron mamma. Ko ta yi kaɗan ne? Na ƙara maka wata addu'ar. A'a mamma, ta yi ta farkon ma, insha Allah Allah zai amsa. Amin. Ta biyu ce dai kawai wallahi talla bana fatan Allah ya amsa. Allah kuwa. Daɗi ne lulluɓe mamma, ta saki dariya har Aliyu ya fice daga bathroom ɗin tana dariya. Sitting room ɗin Daddy ya nufa, Daddy na zaune da newspaper a hannun shi yana dubawa. Shigowa Aliyu ya sa da ya kalli Aliyu ya shigo ya sa ya ajiye wannan abun da yake kallo, ya tattara hankalin shi ya mayar kan Aliyu. "Ina kwana, Daddy?" Cewar Aliyu yana mai rusunawa. "Lafiya kalau, Sultan. Hope dai shirin tafiya Yolan ne kai ko?" Yana magana yana nuna kayan jikin Aliyu da yatsan shi. "Eh Daddy, sallama ma na zo na yi maka." "Madalla madalla, Allah kai ku lafiya, kuma ma ku kiyaye, ba na son ma a samu matsala daga gare ku, kaji ko? Dan Allah." "Na ji Daddy, insha Allah zan kiyaye kuma zan ma biyayya." "Shikenan, je ka, Allah ya tsare min kai." "Amin Daddy na." Daga haka ya fice, direban shi Isa yana zaune a mota yana jiran fitowar shi. Kafin Isa ya buɗe masa ƙofar motar, har ma ya buɗe da kanshi. Ya zauna a back seat, Isa ya ja mota, mai gadi ya buɗe musu gate ɗin. Zone 2 suka wuce suka ɗauki Jamal, sannan suka ɗauki hanyar Nnamdi Azikiwe Airport. Bata ɗauki dogon lokaci ba jirgi ya ɗaga zuwa Adamawa Yola, kusa da Taraban mu kenan. Barista Amina ta fito daga wanka ɗaure da tawul a iya cinyarta, ta nufi wurin mirror, ta ɗauko hand dryer ta jona ta a socket, ta shiga busar da dogon gashin kanta baƙi ƙirin. Kun san 'yan Adamawa da gashin, amma dai ba su kai namu ba. Bayan gashin ya bushe, ta shiga shafe shi da mayukan gashi kala-kala wanda ban san adadin su ba, kun san akwai kayan aiki a wurinta. Ƙaton band na kalla ta sauka ta ɗauro a kanta, kafin nan ta fara shafe lallausan fatan jikinta da body lotion, yayin da skin ɗinta ya fara wani glowing. Simple makeup ta yi, ta buɗe closet ɗinta, ta fito da Arabian gown royal blue in color mai adon stones, sai walƙiya yake da ɗaukar ido. Bayan ta saka inner waist ne ta zura doguwar rigar ta ɗan ƙaramin red veil ta yi rolling da shi. Perfumes na Amani da Azan ta mulke rigar da shi, sannan ta ɗauki wani mashahurin abun ƙamshi ta ƙara. Haba, kuma kun san wani mashahurin ƙamshi ne ya tashi yadda kuka san ta fito daga Dubai. Ta yi tsaye a gaban mirror looking herself, don magani ta yi kamar ma yau kyan nata daban. Ta saki sanyayyen murmushi, ba yabon kai ba yabon kai ba, duk namijin da ya ganta, duk namiji mai ingantacciyar lafiya fa ya ga yadda yarinyar nan ta koma fa ta dole ne ya ji yana son ta. Barista Amina ta faɗa a ƙasan zuciyarta, kai ta girgiza cike da nishaɗi, ta ɗauki ɗaya daga cikin shoe ɗinta da ke jere akan abubuwan jera su, ta saka a hankali, ta nufi gefen gado ta zauna. Phone ɗinta ta ɗauka ta yi calling ɗin Barista Ladan a video call. Barista Ladan tana yin picking ta soma yi mata tsiya ganin yadda ta yi kyau, yayin da Amina sai saki murmushi kawai take. Daga bisani Barista Ladan ɗin ta shiga bata good advice. Turo ƙofar da aka yi ne yasa Barista Amina juyawa. Rahama ce ta shigo ta ce, "Ya Minal, Ummi ce ta ce ki fito, bakin sun iso." Ras ras, sautin da ke fita daga ƙirjin Barista Amina kenan. Har ma bata san time ɗin da take ta dafe kirjinta ba da hannunta. Da ƙyar dai ta haɗe yawu ta ce, "Je ki ce gani nan fitowa ko." Rahama ta ce, "To," ta fice. Barista Ladan ta ce, "Tashi ki tashi ki tafi babes. Kin san wani baya son jira, idan ma sun tafi za mu yi waya." Ba tare da Barista Aminan ta yi magana ba ta katse kiran, ta miƙe ta fice daga ɗakin. Lokacin da jirgin su Aliyu ya landing Uncle Suraj ne ya ɗauko su daga airport. Akan hanyar su ta zuwa gidan Uncle suka tattauna zancen business da yake Uncle Suraj ɗin shi yake handling ɗin business ɗin su na Yola. Gidan Uncle suka fara yada zango, bayan ma sun huta ne suka ci abinci haɗe da sallan azhar, sannan Uncle ya haɗa su da direban shi ya kai su gidan Alhaji Abdallah Barkindo. Misalin ƙarfe 2 ne da minti 52 PM. Direban da ya ɗauko Aliyu da Jamal ya faka mota cikin gidan Abdallah Barkindo. Khalid ne ya fito ya tarbe su haɗe da yi musu jagora zuwa falon baƙi. Jamal ne ya fara zaunawa yayin da Khalil ya fice. A hankali Aliyu yake nazarin falon kafin nan ya zauna na shakar air freshener a sauran kayayyakin kamshi da aka sanya wa ɗakin, dan ban san sunan su ba da turanci. Falon sosai ya yi masa daɗi da sanyayyar ajiyar zuciya yayi, sannan ya ɗan sosa gefen kuncin shi da hancinsa da ɗan abubuwansa dai wanda ba za a rasa ba. Kun san dai in mutum ya zo baƙon guri ko zai ɗan fara motsi kamar wani cinnaka ne ya cije shi akan kujera. Zuciyar shi ta afka tunani saboda bai san ma yadda zai ga yarinyan ba, ko yaya kamanninta suke, ba shi da mafita, dole dai ya aure ta domin dai ya faranta wa mahaifinsa rai. Tunanin shi ya katse ne sakamakon sallama da ta bugi doduwan kunnuwansa. A lokaci ɗaya shi da Jamal ɗin suka dubi ƙofar. Asabe mai aiki ce tare da Rahama suka shigo ɗauke da kayan abinci haɗe da drinks. Jamal ne ya amsa musu sallama, sai da suka yi ajiyan kayan sannan suka gaida su. Nan ma fa Jamal ne ya amsa saboda Aliyu bakin shi ne kaɗai yake motsawa, ko Jamal da ke zaune kusa da shi ma ba lallai ne ma ya ji abin da ya ce ba. Bayan Asabin ta bar falon, Rahama ta ja ta yi tsaye tana kallon su. Jamal ya ce, "Baby, ya sunanki?" Kusa da shi ta nufa, da yake Rahama dai akwai ɗan banzan surutu kamar ma parrot, ta ce, "Suna na Rahama Abdullah Barkindo. Kai ne zaka auri ya Minal ko kuma wannan wanda baya maganan nan?" Ta karasa magana haɗe da nuna Aliyu da baki. Aliyu ya ɗago fuskarsa ɗauke da lallausar murmushi, da yake sosai maganar Rahaman ta bashi dariya shi yasa ma ya murmusa. Jamal ya yar dariya ce, "Ba ni ba ne, wannan ne," ya nuna Aliyu da yatsa. Hannunta Aliyu ya riko yana murmushi ya ce, "Rahama, ya kike a karatu?" "Lafiya ƙalau. Kai ne zaka ɗauke mana ya Minal?" Gyaɗa mata kan shi yayi yana wani cool smile, ko ma ba za ki ba ne na ɗauke ta ba ne eh? Turo baki ta yi kafin nan ta ce, "Zan bar ka saboda kana da kyau, amma duk da haka ma sai dai ka tafi da mu duka gidanka." Jamal ya kyalkyale da dariya yayin da Aliyu ya ƙara faɗaɗa murmushinsa har ma kana iya jiyo sautinsa, ya ce, "Na amince, baby Rahama." Ya zura hannuwa cikin pocket ɗin shi ya fito da bundle na yan 500 ya miƙa mata, "Gashi baby Rahama, ta sha ice cream ko?" Girgiza kai ta yi, "Ba zan karɓa ba, ya Minar za ta doke ni. Haka ranar abokin aikin da ma ya zo ya bani kuɗi ma na karɓa, bayan ma ya tafi ta zane ni, ni kan Allah ba zan karɓa ba." Aliyu ne ya buɗi baki ya ce, "Karɓi kawai, ba zan ma bata ta doke ki ba, kin ji ko? Kin manta ma ni ne ma zan aure ta, ai kin ga ba zan bata ta taɓa ki ba." Washe haƙora Rahama ta yi ta saka hannu a bibbiyu ta karɓi kuɗin tana durƙusawa tana yi mishi godiya, ta fice da gudu-gudu tana murna. Bayan fitar Rahama, Jamal ya dubi Aliyu ya ce, "Duk da a ƙoshi muke, amma ya kamata mu ci ko da snacks ne da drinks. Gudun ma kada su ci babu daɗi ko?" Aliyu ya faɗa haɗe da ɗaukan samosa guda ɗaya ya kuma tsiyaye juice a handle bags. A me na faɗa? A handle glass cup. Yana kurɓan juice ɗin a hankali hankali yana sipping. Sautin tafiyar takalminta ne ya fara isa musu da saƙon zuwanta, kafin nan ta turo ƙofan falon ta shigo, ƙamshinta ya mamaye ƙofofin hancinsu. Cikin sanyayyar muryarta mai matuƙar daɗi da garɗi ta yi sallama. Cikin fara'a da farin ciki ya amsa mata sallama Jamal. Sai da ta zauna sannan ta gaida su Jamal ɗin ne. Jamal ne ya sake amsawa yayin da Aliyu yake ƙare mata kallo ta ƙasan ido. Jamal ya gyara zaman shi ya ce, "Sunana Jamaluddin Muhammad, tare muka taso da Aliyu tun muna yara. Ko zan iya sanin sunan amaryar tamu?" Sai da ta yi lallausan murmushi cike da sweetness voice ɗinta ta ce, "Sunana Barista Amina Abdallah." "Wow, masha Allah, ashe amaryar tamu lauya ce." Ta faɗa haɗe da sadda kanta ƙasa. "Da fatar dai mun samu karɓuwa a wurin barista," cewar Jamal yana mai kallonta. Da ƙyar ta ɗago saboda kunya, kun san mu Fulani da kunya, duk wayewar mu da gogewar mu dole za mu ji wannan kunyar saboda a jinin mu take. Za ka samu wasu daga cikin mu da kunya sosai sosai, wannan haka yake. Ba ƙaramin namijin ƙoƙari ta yi ba ta hanyar mafurta, "Insha Allahu daga gare ni babu wata matsala. Fatan ma a nan Allah Fata na anan Allah shine ya haɗa kawunan mu. Amin summa amin barista, mun gode da wannan addu'ar. Jamal ya faɗa cike da jin daɗin maganarta, ya miƙe ya kalli gefen da Aliyu yake zaune, ya ce, "Kin, bari na baku guri ko kafin ku fahimci juna." Kafin Aliyu ya yi magana har Jamal ya fice. Shiru suka yi na tsawon lokaci yayin da kowannensu da abin da yake sakawa cikin zuciyar shi. Lokacin da Jamal ya zo ya yi niyyar ya ja riga na, bai san cewa kuma na zo ɗauko muku gulma ba ne, shi yasa na buge hannun shi kawai ya tafi. Aliyu ya gyara zaman shi ya tattaro hankalin shi gare ta, san ma bai ɗauka hakan zai ganta ba. Ya ma yaba da irin shigar da ta yi, sai ya ji ma ta burge shi sosai. Karo na farko a tarihin rayuwar shi da shigar wata ya mace ya burge shi, ko shakka dole ya rubuta wannan a diyarin shi. Cikin husky voice ɗin shi yayin da fuskar shi ke ɗauke da murmushi ya ce, "Barista Amina, ya gida?" Ta cire kai da ƙyar ta kalle shi, wani irin shock ta ji ya jata. A hankali ta buɗe baki ta ce, "Lafiya ƙalau, ya hanya da su momi?" "Alhamdulillah." Ya faɗa yana kallon ta, suna haɗa ido ta yi saurin sadda kanta ƙasa alamar ta ji kunya. "Daddy ya gaya min ke lauya ce mai zaman kanta ko? Kenan ma idan ma muka yi aure a nan zaki zauna ko zaki bi ni Abuja?" Sai da ta yi murmushi kafin ta ce, "Duk inda ma ka zaɓa mana." Ya faɗa murmushinsa har ma a lokacin idanuwan shi ma na kanta ya ce, "Gaskiya na ma fi zama a Abuja da Lagos. Idan ma kin amince sai mu zauna a Abuja, ko ya kika gani?" "Ba laifi, hakan ma yayi." Ta faɗa cikin sanyin murya alamar biyayya. "Shikenan, Allah ya nuna mana lokaci." Da ƙyar ta iya furta amin. Daga haka suka yi shiru. Aliyu ya sauke ajiyan zuciya ya kalle ta daidai, ita ma ta ɗago tana son ta sake kallon shi, sai karab suka haɗa ido. Ta yi sauri saurin ɗauke kan ta. Jimtai tana kallon gefen fuskar shi, yana juyowa ta kau da kanta kawai saboda lokacin ma sun sake haɗa ido. Ya duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannun shi sai ya miƙe tsaye yana cewa, "To mu je da kaki ko sai mu gaisa da mama." Ta miƙe tsaye ta wuce gaba yana binta. A farfajiyar gidan suka hango Jamal tsaye yana waya, alama ma Aliyu ya yi mishi ma da hannun shi. Hakan ya sa Jamal ɗin ya katse wayar ya kuma nufo su. Har falon Ummi ta shigar da su ta ce, "Ku zauna, bara na kira ta." Bayan ta kira Ummin suka gaisa sannan suka yi mata sallamar bankwana har compound ta raka su idan inda direban uncle ke zaman jiran su. Tsaye suka yi suna facing ɗin junansu kafin nan yayi magana wayar shi ya fara ringing. Ya fito da waya, ganin momi ce mai kiran shi yasa ya kalli Amina ya ce, "Please dan Allah 2 minutes." Ta faɗa tana mai wasa da zoben hannunta. Nesa da ita yayi ya amsa wayar, yana receiving ya kara wayar a kunnensa. "Hello mamma, ya hanya yaron mama?" "Alhamdulillah mamma, mun isa lafiya har ma muna shirin wucewa sai gashi kiranki." Da fata dai yarinyar ta yi maka. Murmushi yayi mai sautin gaske haɗe da shafar sumar kanshi ya ce, "Mamma, za mu yi magana idan ma na dawo gida, lokaci yana ƙurewa, kada ma mu yi missing ɗin flight ɗin mu." Daga haka kawai ya katse kira saboda ya san halinta sarai za ta iya sake sanya shi a wani yanayi. Daga can gefe kuma barista Amina ta ƙura masa idanuwa tana nazarinsa daga sama har ƙasa, tabbas ya amsa sunan shi cikakken ɗa namiji, domin dai ya mallaki komai na cikar halittar da ɗa namiji ake buƙatansa da shi. Ta ɗan wato na ɗa namiji wanda kowace lafiyar mace za ta yi burin ma mallakar shi a matsayin life partner. Ganin ya juyo gare ta yasa ta yi gaggawar kau da kanta gefe, ya ƙaraso dab da ita, shi ma kallon ta yi sosai sannan ya yi gyaran murya tare da kiran sunanta, "Amina." Yadda ya ja sunan nata yasa tsikar jikinta tashi yar. Ta ɗago ta kalle shi ya ce, "Mu za mu wuce saboda yau za mu koma Abuja, gashi ban yi miki tsarabar komai ba, sai wani lokaci idan Allah ya sake haɗa mu." Murmushi ta yi wanda ya ƙara mata kyau ta ce, "Babu komai, na gode da ziyara, Allah Ubangiji ya kai ku lafiya, ka gaida min da su momi." "Amin," ya furta can ƙasan maƙoshinsa. Ta juya a wajen Jamal ta ce, "Malam Jamal, na gode, Allah ya kiyaye hanya, ka gaida iyali." "Muke da godiya barista," cewar Jamal. Daga haka ta juya ta nufi cikin gida, yayin da Aliyu da Jamal suka shiga mota, direba ya ja aka buɗe musu gate, direct airport ya kai su. Ko gidan Uncle Suraj ɗin ma basu koma ba, ballantana su yi tunanin cewa za su wani ɓata lokaci. Garin Abuja, mun ma zaune akan sofa, abun duniya duk ya biya taru ya mata yawa tun jiya da Aliyu ya dawo daga Yola har zuwa yau ma bai bari ma ta haɗu da shi ba. Yau tun da sassafe ya fice kuma ma har yanzu ma yamma lis ma bai dawo gida ba. Ta kira wayan shi ya fi a ƙirga, sai dai ta ji PA ɗin shi ne yake ɗauka ya ce yana meeting. Ta ja tsaki, daga bisani ta ɗauki wayar ta yi dialing. Ɗaya daga cikin Contacts ɗinta sunan shi ya bayyana akan wayar, kamar ma haka, Jarumi. Wayar ta shiga ringing kamar ma ba za a ɗauka ba, saboda sai da ta yi kusan tsinkewa ya picking ɗin. "Hello," ya faɗa cikin a hankali. Cikin rawar murya mamma ta ce, "Jarumi, akwai gagarumar matsala fa da ke shirin tunkaron mu fa. Idan ma har mu muka yi sake fa ta afku, kenan mafarkin mu ya zo ƙarshe." Har ta dasa aya a zancenta, Jarumi yana sauraron ta. Huci yayi ya fesar da iska mai zafi daga bakin shi cike da tarfatsattsiyar zuciya ya ce, "Duk ma abin da yake faruwa na sani, ke ma kuma kin san na sani. Yanzu haka ma ina cikin garin Abuja domin mu nema ma kanmu mafita. Ki zo, ina Western Dreams Hotel room zero, ba a faɗa fa. Ki zo, ina Western Dreams Hotel room 40878, ba a faɗa. Saboda wannan magana ba ta waya ba ce, gudun ma kada wani ya jiyo ki, lokacin kawai muke jira. Ki zo don Allah, ba ma da lokaci, za mu yi magana." Yana gama magana ya katse kiran. A gurguje mun ma ta nufi bedroom ɗinta ta shirya. Key motar ta ta ɗauka haɗe da handbag ɗinta, ta nufi ƙofar fita. Kicibus ta yi da Tima zaune a ƙofar fita daga main falo, ta wargaje gashin kanta ya rufe mata fuska. Gaban mamma ya faɗi ras. Cikin sarƙewar harshe mamma ta ce, "Titi Tima, me kike a nan? Tashi maza maza ki koma bedroom ɗinki." Wata mushrikiyar dariya Timan ta yi mai ma'amon gaske ta ce, "Ba Tima ba ce, rijiya ce mai ɗauke da kunamu da macizai sun lulluɓe wata 'yar jakka mai ɗauke da kundin sirri." Kafin kiftawa ido har Timan ma ta miƙe kamar walƙiya ta kai ƙofar ɗakinta. Da mugun tsoro ma ta bi ta da kallo. Da ƙyar ta haɗe yawu sakamakon yadda makoshinta ya bushe. Har Timan ta kama handle ɗin ƙofa ta juyo ta sake ƙyalƙyalewa da dariya ta ce, "Je ki mamma, je ki maza maza, kada jirgi ya tashi ya barki, ba lalle ba ne ya dawo ɗaukar ki." Kafin mamma ta yi yunƙurin furta wani abu har ma Tima ta shige ɗakin ta ta ja tsaki. Ta girgiza kai kawai ta ficewar ta hankali ta kwance. Abin da zai baka mamaki, mamma na isa hotel ɗin ta ciro baƙar jallabiya daga ƙasan seat ɗin motarta ta sanya haɗe da yane kusan rabin fuskarta da mayafin rigar. Ta ciro wani ƙaton black shirt ta lulluɓe ƙwayar idanuwanta, duk saninka da ita ba za ka taɓa gane ta ba. Kai tsaye ta wuce receptions ta yi magana da ba za ta wuce 60 seconds ba da wanda ma yake kula da wurin. Sannan ta nufi upstairs. Ba ta yi wata doguwar tafiya ba ta iso wani dogon corridor. Rooms ne birjik suna facing ɗin juna. A hankali hankali ta duba ɗan ƙaramin allo da ke ɗauke da rooms numbers. Har ma ta yi nasarar ganin room number wannan room ɗin. Hankalinta kwance ta yi knocking. Wani mutum ne mai matsanancin tsawo, fuskar shi lulluɓe da face mask. Ƙwari idanuwansa kawai kake iya hangowa. Ya buɗe mata ƙofa ta shiga ɗakin. Kai, me ake shirin aikatawa ne a wannan labarin namu? Me yake shirin faruwa ne a wannan labarin? Tabbas ya zama dole mu bibi wannan labarin cikin sauri-sauri don sanin menene zai faru a wannan labarin. Kamar yadda na sanar da ku, wannan labarin ya ƙunshi abubuwa da yawa, kuma littafin ya samu rubutu daga Jidda Aliyu, wanda ni Sadiq Namiji wanda nake karanto muku shi. Kamar yadda na faɗa muku, ita karan kanta marubuciyar littafin nan na Gidan Raina ita ce ta ɗauki nauyin labarin don masoyanta. Ta ce ta sadaukar da shi dai, ba zan ce ta ɗauki nauyinsa ba. Ta sadaukar da shi ne ga masoyanta, ne kuma na yi yunƙurin ganin nema na ba wa nawa masoyan, kuma kamar yadda na faɗa muku zan yi kyauta da a madadin karatuna da na yi kacokan ga wasu mutane na daban a cikin rayuwata, wanda insha Allah kuma za su ji na ambato sunansu a nan gaba kaɗan akan wannan labari mai suna Gidan Raina. Daga yanzu insha Allah